Farko za mu san da wa muke tare.
To, sunana Mustapha Bello Salihi.
To, gashi na ganka kana harkar magungunan gargajiya, kuma bisa hirar da muka yi da kai a tun da farko ka nuna cewa ba ma wai a nan Najeriya kaɗai kake sai da magunguna ba, har zuwa ƙasashen To, ya al'amarin yake?
Eh, kwarai da gaske. Haka ne, to da taimako na Allah ina haɗawa na magungunan gargajiya kamar da ake kiransa Zak da kuma Sankash. To, yanzu mun yi sabo ma ana kiransa Bodyguard. To, mun yi rijista har ta NAFDAC da an daɗe ana yi gaskiya fi shekara kusan 30 ma.
30.
To kuma gashi har an samu takarda, muna tafiya da shi ƙasar Turai, muna kai London. Muna sayarwa a can, ko daga London kuma ana sayarwa ƙasar ala wayansu ƙasashen Turai. Kuma ya karɓi, ana samun dacewa. A nan Najeriya ma ana kaiwa wasu ƙasashen jihohin, kuma a nan Kano ma ana rarrabawa irin su sauran kantuna su Sahad, su Jifatu da kuma sauran kasuwanni ana yi.
To, kafin ka fara kaiwa ƙasashen Turai, ya wane matakai ka bi?
Ka ai da yawa gaskiya, na da na yi research da yawa. Bayan research din kuma mun yi test da mutane, mun ba su gwargwada. Daga nan kuma muka je muka apply na NAFDAC. Tun ma gwamnati bata dawo Abuja ba.
Ana Lagos.
Ana Lagos kenan. Can na dinga zuwa ina ta process, to har Allah ya sa aka dawo, kuma daga baya kuma Allah ya sa aka dace aka sami NAFDAC registration. To, daga nan kuma muka fara aka ci gaba ana ta talla da rediyo, talabijin, mutane da yawa ma yara sun san.
To, wai ya karɓuwarsa ga Turawa shi magani?
Sosai kuwa, sun gani saboda su suna da yawancin ciwo na sanyi.
Sanyi, eh.
Da kuma abubuwa. To, shi sanyin da Sankash yana maganin sanyin ƙashi, ciwon baya da kuma irin ciwon fata da ƙashi. Shi kuma Zaka yana amfani wajen basir, aka je ƙarfin jiki da kuma warware gyaran ciki. To, shi isa su Turawa suna son sa saboda wannan, especially na wannan sanyin ƙashin da sanyi da yake damun su. Shi kuma wannan yana Zak yana gyara ciki, yana sa a ci abinci sosai, a je bayan gida mai sauƙi. To, saboda haka su ma suna son. To kuma da farko ana sai an yi rijista a gani ba wani illa ga mutane wanda zai musu dame su. To kuma an tabbatar ba komai, sun ba mu go ahead kawai a yi cinikinsa a sayar.
To, kasancewa ka gashi kai karatun da kai na injiniya ne.
Electronics engineering ne.
Eh, electronics.
To daga ba da Allah ya sa dai da farko na yi har na fara ƙoƙari na je ne karatun likita, medicine, a Canada. To Allah bai ba, sai kuma na samu dama na tafi Ingila na electronics.
Ingila.
To sun turo ma daga can za a tafi Rasha in je na yi asibiti likitan dabbobi. To duk bai bani sha'awa ba dai. Daga baya kuma na zo na shiga wannan electronics na yi. To kuma da yake inda Allah ya shirya, bayan na gama wannan din kuma ina yin electronics din, kuma daga baya akwai na ga tuna Ingila a zaune, to mutane Turawa da yawa suna fama da ciwon jiki da ciwon kafa. To suna buɗe kanti a can ana ce masa African Crafts, ana sai da magunguna, sai da kayan gargajiya na kasuwa.
Irin sake-sake.
Irin sake-sake su jakunkuna da sauransu. To wata tsohuwar bature ta shigo tana tafiya da kyar, "Da Allah, young man, can you help us with this medicine for this heart? I'm sure there is something for it in Africa." Sai na ce ɗauko takarda rubuta, ce, "I promise to look for something medicine for arthritis in Africa." Ita ce haka. To da zo ne ta bincike, na shiga ƙungiyar masu maganin gargajiya, na shiga ne ta bincike har Allah ya sa na samu na haɗa, kuma na samu na je na kai musu, suka gwada suka ji daɗi. To tun daga nan aka zarce aka cika aka ci gaba da yi. To Alhamdulillah, mun gode Allah, kuma Allah ya samu yanzu kuma an yi sabo ana kiransa Bodyguard, yana taimakawa irin masu hawan jini, shuga da abin da ya shafi ƙoda, hanta, zuciya da sauran duk jiki.
To, mun gode.
Yana da kyau ƙwarai da gaske.
To, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Bayan wayancan. Alhamdulillah. To Allah saka da alheri.